Ba komai, ina baka labari.
Salamu alaikum, malam.
Ya naga kana ta gudu, me ya faru?
Ɗalibai ne suke ta zanga-zanga.
Ɗalibai suke ta zanga-zanga?
Eh.
A nan Katsina da garin Bello Masari suke Subhanallahi, to bara.
Ɗalibai suke ta a garin Makauraci suke ta zanga-zanga.
Shugaban ɗalibai, ya aka yi haka?
To akwai matsala.
Me yake faruwa nan kuna haɗa zanga-zanga, duk kun ja hankalin mutanen 'yan gari sun tashi?
Akwai matsala.
Me matsalar?
Matsalar mu ƙwaya biyu ce manya.
Kwaya biyu kuma ya kuma?
Matsalar mu ta farko.
Ina jin ka.
Mun ji an ce Aminu Bello Masari ba zai fito takarar 2019 ba.
Kan matso da Aminu Bello Masari ba zai fito takarar 2019 ba.
Abin da muka ji kenan.
To wannan labari ƙarya ne. Wannan ya maka wannan magana ƙarya ce, ni nake da garanti dan da ka gani kamar ka ga Aminu Bello Masari. Wannan tako ce, wace ce ta biyun kuma?
Matsalar mu ta biyu.
To, ina
Ko wata karkara nan tamu ƙasa. Yaran mu, kannan mu suna karatu.
Eh, sannan ku ba?
Eh.
To.
Sannan kuma gurin temporary ne.
Temporary?
A zaune suke karatu a waje, babu gine-gine a wajen.
Babu ginin makaranta.
Kwarai ma kam. Sannan kuma malaman suke ɗaukar ɗawainiyar ɗaliban.
La ilaha illallah. Kakkai min ƙarya, nan fa garin Bello Masari ne ka tuna fa. Mu fa Katsinawa ne fa na duk ɗakin kara kunya gari ba mu da tsoro. Anya ko shine wannan aikin?
Dan kai a gaddama zan nuna ma garin.
To yanzu idan haka ne a nuna min garin ga farilla, dan ni da haka ban yi nan ba nan ko? To shi ke nan sai na. Salamu alaikum. Malam, ina wuni? A wun lafiya, ina kau lafiya. Na san makaranta ce nan, wallahi matsala aka samu. Can garin ne na ga ɗalibai sun haɗu da 'ya'yan masu gari ana ta zanga-zanga, na ce gari babu lafiya, sai suka ce mini wallahi su suna zanga-zanga akan Bello Masari ba zai fito takarar 2019 ba, na ce ƙarya ne. Sai suka ce gaskiya Bello Masari mutumin kirki ne dan yi masa hanya tun daga Gora abin da kawo Bada Fulani Makauraci da nan garin. Sai suka ce su babban matsalar su su 'yan makaranta ne, suna da ƙananan yara wanda suke karatu temporary, babu ɗaki, kuma sannan malaman nan ba a biyan su albashi, sai dai su ci da kansu, kuma sannan su rinka taimakawa yara. Sai na ce ban yarda ba, a garin Bello Masari haka ba ta iya faruwa. Sai ya ce to bara ya nuna mu hanya, shine na sheko da gudu, ina zuwa sai na ga labarin gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, wannan ita ce wannan makarantar da kake ji ana bayani.
Kuma a nan Katsina.
Eh, nan Katsina, nan a ƙaramar hukumar Malumfashi ce nan.
Gaskiya ne.
In ka san Makauraci, a nan Makauraci wacce.
Eh, wannan gaskiya Wannan gaskiya ne, ni ma daga Makauracin aka turo ni.
Wani gari da ake ce ma unguwar Mahauta. Wannan makaranta a unguwar Mahauta take.
Ikon Allah.
Na a ward ɗin Makauraci a ƙaramar hukumar Malumfashi.
To da gaske ne, shin wannan makaranta ba a hannun gwamnati take ba koko dai duk wasa ne?
Gaskiya ba a hannun gwamnati take ba.
Subhanallah, ina fa garin Bello Masari ne.
Haɗin gwiwa muka ƙirƙiri wannan makaranta da haɗin gwiwa ta gwamnati.
Da haɗin gwiwa ta gwamnati.
Gaskiya ne wannan.
To amma yanzu gwamnati tana ba da wani fasanta wanda ake taimakawa malamai?
Babu wani Mu kawai dai ta ɗauki nauyin headmaster ne, amma sauran malaman nan guda huɗu a duk suna kusanci da kansu ne da kuma taimako na iyayen yara.
Ikon Allah. To yanzu wannan irin al'amari ya kamata gaskiya, tun da ni dama na hannun gwamna ne, ina zuwa jan shi jefi jefi a kai mai labarin abin da yake faruwa. Sannan kuma kai malam, me zaka ci a game da wannan al'amari?
To, mu abin da za mu ce dama game da wannan al'amari, wannan makaranta dama muna neman taimako a ko 'yan kasuwa ko wani mai kuɗi dai ko dai gwamnati dai gaba ɗaya, muna neman wannan taimako akan wannan makaranta, a zo a gina mana ita saboda yaran mu su samu ilimi daidai da na kowanne birane a duniya muke.
To yanzu kamar idan wani ɗan kasuwa ko wani mashahurin mai kuɗi ko ɗan siyasa yana so ta tafi wannan makarantar taku, za ku iya ba da wasu lambobi?
Wallahi muna da lambobin wayan da za mu turo, saboda abin da ya sa ma har akawun ɗin banki muke da shi, amma ba mu gama shigar da takardun ba ne, amma muka shigar kafin wannan record ya fito, insha Allah za mu shigar da wannan takardun namu da wannan akawun ɗin banki da mutum da zai abin, amma kafin a buɗe akawun ɗin muna da lambobin wayan da za mu turo.
Ok, wanda za a tuntuɓe ku kamar haka ko?
Wanda za a tuntuɓe mu kamar haka. Mutum yana ganin ba wani abu nan ba ne, to ya zo da kanshi ya gani ko wakili ya gani, ya tabbatar da gaskiya.
To an wuce Ya ga makaranta ya tabbatar da gaskiya. Amma ni duk yanda aka yi Bello Masari bai san labarin ku ba, saboda ni na san mutumin kirki ne. Amma yanzu abin da za a yi, zan garzaya guri shi da gudu domin in ba shi labari, ba za a saita ta wace hanya za ta fi kyau. Saboda haka malam, na ba ku lafiya, bayan sati zan zaɓi. Na bar ku lafiya, sai a ji.